من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi na Aqidatut Tauhid, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na 19 ko insha Allah ta'ala. Da muna karatu ne a cikin littafin a Al-Faslus Sani, wanda yake bayani fi bayani ma'anar shahadataini wa ma waqa'a fihi ma min al-khata'i. Dai bayani ne akan ma'anan kalmar shahada na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, da abin da ake afkawa ciki na kurakurai wanda ya kamata mu gyara, wanda kuma a satin da ya gabata malam yayi mana gyara raki wanda ya kamata mu gyara. Sannan zai yi bayani akan rukuninsa da sharaɗinsa da abin da ya kunsa da kuma abubuwan da suke warwarewa. A wancan sati mun tsaya ne ma'ana shahadati anna muhammadar rasulullah. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi saniyan arkanu shahadataini, haka ne ko? Na'am. Malam ya ce saniyan, abu na biyu, arkanu shahadataini, rukuni na shahada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah suna da rukuni. Kamar yadda musulunci yake da rukuni, to su ma rukunin su me suka kunsa? Shine malam ya ce la ilaha illallah laha rukunani. La ilaha illallah tana da rukuni guda biyu. Huma wannan rukuni guda biyu wanda da su ne la ilaha illallah take dogare, shine ce wannan rukunin akwai wasu madogara guda biyu masu ƙarfin gaske, su ne annafiyu, tana korewa. Rukuni na farko yana kore dukkanin wani abu wanda ka sani ana bauta wanda ba Allah ba. Wal isbat, rukuni na biyu yana tabbatar da bauta wa Allah shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba. To kaga wannan shine asalin cikakken tauhidi kenan. Saboda haka sai malam ya ce fa rukunul awwal, rukuni na farko annafi, wanda yake korewa, yana kore dukkanin wani abu wanda ka sani yana da alaka da bautan wani wanda ba Allah ba. Wannan bautan koyaya bautan yake, yalla da bautan nan koda tashi ne zaka yi, in ka zo tashi kace ya rasulullahi, to kai shirka. Dole idan ka zo tashi ka ce bismillah. Shine dukkanin abin da ka sani korewa yake yi. Ba wani lungu, ba wani sako wanda wannan nafai din bai kore shi ba. Zalla wa Allah ake yi, ba a surki da wani. Wannan walin fa La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ko da mala'ika ne makusanci, ko da kuma annabi ne wanda aka turo da aika. Ina fata fahimta ai. To saboda haka sai ka fahimci wannan da kyau kafin tukunna shahadataini naka yake zama da kafansa daram. Shine kake zama cikakken musulmi. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya ce annafi korewa. Korewan nan ita ce la ilaha, la annafiyatu lil jins, ga ilaha ismu la annafiya lil jins. Ta kore duk wani jinsin bauta, duk wani jinsin hakki, duk wani jinsin mu'amala da yake da alaka da ibada, duka ta kore, wa Allah kadai ake yi. Ina fata an gane ai. Sai ya ce saboda haka ita la ilaha illallah da ka gani yubtilu shirka, tana bata duk wani shirka bi jami'i anwa'ihi, da dukkanin nau'insa. Shirkan nan riya ne, a'a shirkan nan na azo faɗuwa ne a kira wani, a'a shirkan nan na aje kabarin annabi ne a faɗi a roke shi, shirkan nan a'a a zo ne a nemi taimako a wajen wani wanda ba Allah ba, a nemi agaji a wajen wani wanda ba Allah ba, a ce ba za a samu daman zuwa wajen Allah ba sai an hada da shehu. To duka wannan shirkan ya shiga ciki. Sai yasa mu muka ce muka ƙara faɗa, kaga ba ma neman taimakon Tijjani, ba mu nema ba kuma ba za mu nema ba, ba ma neman taimakon Inyasi, ba mu nema ba kuma ba za mu nema ba, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba mu nema ba kuma ba za mu nema ba. Idan mun shiga cikin musiba, taimakon manzon Allah ma ba ma nema. Taimakon wa muke nema? Shine iyyaka na abudu, iyyaka na abudu. To wannan shine cikakken tauhidi wanda in ka rasa shi to ka rasa Allah. Ka yadda Allah ya zamo ginshikinka, Allah ya zamo gatanka, Allah ya zamo gabanka, Allah ya zamo bayanka. Ka yadda komi na Allah ne, banda tsoron talauci fa, komi na Allah ne. La bani alima ataita wala muti lima mana'ata. Duk wanda Allah ya hana shi ba mai bashi, duk wanda Allah kuma ya bashi ba wanda ya isa ya hana shi. Ina fatan kun fahimta ai. To wannan shine ya ce bi jami'i anwa'ihi, dukkanin nau'i da ka sani, duk wani nau'i da ka sani in dai na shirka ne, to Allah madaukakin sarki ya kora wannan. Sai ya ce wa yujabul kufra, sannan la ilaha illallah tana wajabta kafircewa bi kulli ma yu'badu min dunillah, kafirce ma dukkanin wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Duk wani abin da ake bautansa wanda ba Allah ba, to la ilaha illallah tana wajabta maka in kayi imani da Allah ka kafirce ma wannan abu, kafirce ma wannan abu. Saboda haka kar ka daga hankalinka lokacin da kaga promotion bai samu a wajen aikin ku ba, duk duniya ba wanda ya isa ya hana. Idan lokacin promotion yayi a wajen aiki, wallahi ko ana so ko ba a so sai an maka. Amma hakan ba zai hana kai riko da al-asbab ba. Haka ne? Da kai riko da asbab, waja'alna li kulli shay'in sababa fa atba'a sababa, dole za a bi. To da wannan ne ya saka kaga gashi Bauchi tana ta kwaleleliya, ana inna lillahi, ana walele walele, mata walele a cikin gida, ma'aikata walele a cikin gida, suna ina dakta lokacin da yake nan ba ku gane gurbin ba sai lokacin da baya nan. Ya sai albashin ku sai ya kai 17 ake baku, kuma duk garin ba malamin da ya isa ya tanka. Haka abin yake. Yawa. So saboda haka ya kamata ku sani tun daga nan kenan kuka fara ganin gurbin. So saboda haka ya kamata gwamnatin jihar Bauchi ta ji tsoron Allah, hakkin jama'an da suka yi aiki a biya su hakkinsu. Duk wanda ya aiki idan wata ya kare a biya shi hakkinsa. Saboda kowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wani shugaba da ka sani, daga kan shugaban ƙasa, sanata, reps, gwamno, kowa da ka gani a ɗaure zai zo ranar tashin alkiyama a cikin su. Ko adalcin kai fitar da kai, ko zaluncin kai kai ka wuta. Saboda haka mutane sun yi aiki, a ji tsoron Allah a biya su. Idan verification ake, in an gama verification, wanda aka samu na da laifi a hukunta shi, wanda bai da laifi a biya shi hakkinsa. Ƴan fanco a biya su hakkinsu. Kwana dai a ce mutum ya yi aikin kwana 30, yanzu ya koma sai bayan kwana 45 ya samu kuɗinsa. Me zai ci? Duka albashin nawa take? Duka nawa take? Albashin da kafin ta taso ma an gama raba ta, an kasa ta, an yi komi a kanta. Saboda haka gaskiya gwamnatin jihar Bauchi ki ji tsoron Allah. Nasiha tun daga kan Sauran waɗanda suke da madafun iko gaba ɗayansu, ku ji tsoron Allah, ku biya mutane haƙoƙinsu. Lokacin da mutum ya yi aiki, yana da iyali, yana da mata, yana da yara suna zuwa makaranta, me zai ci? Sai a yafa ma wancan ma'aikatan, can ma'aikatan a yafa mata, nan wajen a yafa mata. Da haka mutane za su rayu? Bai yiwa mutane su rayu a haka. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah, a biya mutane hakkinsu. Yawa. Kuma muna fatan wannan saƙon ya kai har cikin Government House. Yawa, ta shiga har ofishin shugaban. Ya kamata hakkokin jama'a a jihar Bauchi a biya su hakkinsu. In ma sun damfare ka baka sani ba, to mu mun faɗa. Ya kamata a biya mutane hakkinsu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wa yujabul kufra bi kulli ma yu'badu min dunillah, yana wajabta kafirce ma dukkanin wani abu wanda ake bauta sabanin Allah madaukakin sarki. An ji wannan? To wannan shine tamam la ilaha illallah bi ma'anaha ad-daqiq. Shine magana da la ilaha illallah da ma'ananta wanda yake tabbatacce. War rukunu thani, rukuni na biyu, al-ithbat, shine tabbatarwa. Tabbatarwa. Tabbatarwa, me ake tabbatarwa? Ana tabbatar da tunda an kora dukkanin wani sabo da wani shirka da duk wani abu da ka sani wanda ake yi ma wani Allah, an kore wa Allah kawai za a yi. To yanzu ga tabbaci. Al-isbatu, ana so a tabbatar da wannan abin ya zama wa Allah shi kadai za a yi. Shine ya ce al-isbatu, akwai tabbatarwa. Wannan tabbatarwa shine illallah, babu wanda ya kamata a bauta masa bayan an kore bautan wani Allah sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Sai ya ce yusbitu, yana tabbatarwa, illallah, yana tabbatar da cewa ne annahu la yastahiqqul ibadata illa Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya, yake da hakkin a bauta masa din, yake da hakkin a bauta masa dan ya cancanci a bauta masa, ba wai dan bautan tana karansa da wani abu ba. Sai wa? Sai Allah. Kar ka zata a'a, bautan da kake yi wa Allah yana karuwa da wani abu ne. A'a, idan kana ganin cewa kamar sallan da kake wa Allah kake yi yana karuwa da wani abu cikin abin da kake yi, to wanda yake karuwa da wani abu ai baya fatan benefiting yake yi, benefiting din wani abu yake yi daga wajenka. To amma kai da kanka ka sani zaka zo ka rayu a nan ne tsawon shekara 80 ko 70, sai ka mutu kuma Allah ya baka tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum, a baka aljannan da qutufuha, a baka aljannan da wato ainihin tajri min tahtiha al-anhar, laha fiha min kulli thamarat, ukuluha da'imun wa zilluha. A baka aljannan da a ƙarƙashin ta akwai ƙoramai wanda suke gudana, wa anharun min khamrin lam yataghayyar ba'anuhu, wa anharun min labanin kai lam yataghayyar ba'amu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. A aikin shekara 80 za a baka wannan? Kai aikin da ya kamata a baka? Eh, shine to sai dai alfarma. Shi yasa manzo Allah ya ce babu ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikin sa face sai dai mene? Sai an hada shi da rahaban Allah madaukakin sarki. Ina fata an fahimta. To saboda haka Allah madaukakin sarki, bautan da muke yi, muna yin bauta ne domin amfanin kanmu. Shi yasa Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Shi Allah idan kai mai kyau zai baka mai kyau ne, in kai mara kyau zaka ga mara kyau, amma ba wai fa dan ka zauna kana ta bautan Allah kana ta kaza Allah na karuwa da wannan ba. A'a, saboda akwai ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma. Kaga kenan ashe ihsani ne gare shi ya maka, amma ba wai dan shekarun da kai akan wannan aikin ya kai a baka kaza ba. Ina fata an gane ai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka ko mu yi bauta ko kar mu yi bauta, akwai masu bauta wa Allah madaukakin sarki, kuma Allah ba karuwa yake da bautan mu ba. A'a, ba karuwa yake da bautan mu ba. An ji wannan? Wannan kenan. To dole ne sai mun imani da wannan. Sai ya ce wa yujibul amala bidhalik, kuma yana wajabta maka yin aiki da haka. Kaman yaya? Ai faɗin sa yusbitu annahu la yastahiqul ibadata illa Allah, illa Allah tana tabbatar da cewa ba wanda ya cancanta abota masa shi Allah, ko sai Allah shi shi kadai. Bayan nan kuma wa yujibul amala bidhalik, kuma yana wajabta maka in ka tabbatar da haka a zuciyarka to kai aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Ashe kenan Kawai dan na zo na ce na yi imani da Allah, eh ni ɗalibin da tauhidi ne, eh ni ina zuwa dutsen tanshi, ni kaza ne. Amma kuma ka zo ka jarinka ya karye, kana kallon makwabcinka ne ya sa ma hannu. Da sauran kamalan. Ashe tauhidi ba a baki ba ne ba, mu ɗaliban wane ne ba shi ba ne ba, a'a aiki ne. Ina fata an fahimta, aiki ne. So saboda haka dole ana buƙatar idan baki ya furta to kuma mene a gani a cikin ayyukanka. An ji wannan? Wannan kenan. Sai ce wa qad jaa ma'ana hadaini ar-rukunaini fi kathirin min al-ayat. Wa'annan ma'anonin sun zo a ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai ce mislu qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce faman yakfur bit taguti, duk wanda ya kafirce wa dagutu, ai kull ma yu'bad min dunillah min at-tawagit, duk wani abin da ake bautarsa sabanin Allah, to wannan ya zama mene? Ya zama dagutu. Ya zama dagutu. Amma ya zama an yi kuduri ana bautarsa sabanin wa? Sabanin Allah madaukakin sarki. Shi yasa kaga masu da'awan dagutanci ko me su ce dagutancin nan, muka ce a bambancin fahimtar da ke tare da mu da ku shine, duk wanda ya je kama aikin gwamnati ƙarƙashin constitution na ƙasa, sai yake ganin wannan constitution ɗin ƙasan ita ta cancanta ta jagoranci al'umma, kuma ita ce ta cancanta ta mulki mutane, ita ta cancanta ta yi hukunci wa mutane, to kafiri ne. Ka ji wannan? Amma duk wanda ya samu kansa yana aikin gwamnati, yana aikin soja, yana aikin ɗan sanda, a'a yayi imani da Allah, yana ɗauka babu wani constitution ɗin ma kawai da ya same ta da matsayin an ƙaƙaba masa ita. Yana ƙoƙari ya iya abin da zai iya dannewa zai danne gwargwadon abin da zai iya, to wannan shi ba kafiri ba ne. Aikin da yake yi shi aikin kafirci ne, amma shi kuma ba. Nassin Qur'ani ma ya tabbatar da irin wannan. Allah madaukakin sarki da ya faɗa kan harshen wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, qul afa ghayra dinillahi attakhidhu, a'a qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal, Allah ya ce ayyuhal kafiruna. To amma me suke umarni da shi? Ku ba da amsa mana, me suke umarni da shi? Kafirci ne, amma Allah ya ce musu kafirai. Kun fahimta ai? Saboda haka ashe mutum zai iya yiwa yana yin aiki ƙarƙashin musamman irin aiki a ƙasashe irin namu. To ba zai yi kace masa shi kafiri ba ne, amma aikin da yake yi din tsarin kafirci ne, amma shi wanda tsarin take tafi da shi, shi ba za a ce masa kafiri ba. An fahimci wannan ai. Wannan karatun ne. To amma kuma hakan bai sa su musulman sai su koma su je su zauna ba su sakankance da wannan, a'a su yi ta yunkuri da ƙoƙarin in sun samu dama za su kawo shari'ar musulunci. To shine suke da uzuri a gaban Allah. Ba kowa he kama hannunsa ya nade ba, ya dinga cewa uzuri ne, uzuri ne ba. A'a, yi ƙoƙari idan an samu dama za a kawo shari'a, eh. A matsayinka na malami kana so ka tsaya takarar gwamna, to in ka ci me za ka yi? Shari'a za ka yi koko za ka ci gaba da kai ma da ka naɗa hannunka ne ka bi sauran tsayin siyasa? A'a, sai da ka yi shari'ar musulunci mu ƙarfafa ka. Ba mu ƙi ɗan majalisan tarayya a samu malami ya tsaya ba. Ga haddan Qur'ani ga tafsiri kuma ɗan majalisa ne na reps. Ga haddan Qur'ani ga tafsiri sanata ne. Ga haddan Qur'ani ga tafsiri kuma gwamno ne. To amma me za ka yi? Kai ma za ka zama irinsu ne? Abu na farko shine ka sani a matakin farko kana neman ƙuri'an mu a matsayinka na malami wanda ya san addini, yake iya tafsiri, har yake iya fassarawa, har yake iya ba da fatawa. To idan ka ci gwamna me za ka yi a jihar da ka ci? Shari'ar musulunci matakin farko mu shine abin da zaka zo mana da shi. Ce shari'ar musulunci za ka yi. To kaga a irin haka za a ta samun sauyi insha Allah ta'ala. Kenan da haka za a ta samun sauyi, ba mu naɗa hannunmu ko sai mu zauna a kullum muna cikin uzuri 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 uzuri, lalura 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 ba zai kare ba. Dole akwai buƙatar yunkuri. To amma yunkurin na fada, yunkurin na yaƙi, a'a, yunkurin na za mu ɗauki abin da za mu iya ne. Tunda an yi na yaƙin mun gaba mu share ba, kuma an samu a cikin fitina, to sai mu ɗauki abin da zai yiwu mana. An fahimci wannan karatu? To wannan shine zafin kan da muke buƙata matasa su cire shi a cikin kwakwalwansu. Allah ya ba mu ikon ganewa. Sai ya ce wa yu'minu billah, kuma mutum yayi imani da Allah. Ya ce kai faman yakfur bit tagut, duk wanda ya kafirce wa tagut, wa yu'min billahi, sannan yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika yayi riko da igiya Alwuthqa wacce take mai ƙarfin gaske tamau, wacce ba ta tsinkewa. To fa qawluhu, faɗin sa, faman yakfur bit tagut, duk wanda ya kafirce wa tagut, huwa ma'ana ar-rukn al-awwal la ilaha illa Allah, shine ma'anar rukuni na farko na la ilaha illa Allah. Wa qawluhu wa yu'min billah, maganar sa na yi imani da Allah, huwa ma'anar rukuni sani, shine ma'ana na rukuni na biyu. Yanan kai imani da Allah sai ka kafirce wa mene? Wa dagut. Ka kafirce wa dagut kafin tukuna kake zama cikakken mai imani. An ji wannan? Sai malam ya ce wa kadhalika qawluhu an Ibrahim alaihi salam, kaman haka ne abin yake a wajen Ibrahim lokacin da Allah madaukakin sarki ke faɗa kan hakkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya ce innani bara'un mimma ta'budun, ya ce babu shakka lallai ni, lalle ni. Taukidi nawa kaji? Taukidi biyu. Shi yasa kaga inna a nan da ya ce innani, inna a nan harfu taukidin wa nasbin ne, saboda inna tana cikin annawasikh. Sai ya ce ni, kaga nunun a nan nunul wiqaya ce. Wannan nunun ita ce malaman nahwu suke ce mata nunul wiqaya. Tana zuwa ne domin kada a samu haɗuwa tsakanin abin da zai zo ya haɗe tsakanin damirai ko kuma damiri da harafi su cakuɗe, musamman idan damiri ya zama muttasil ne. Saboda haka a nan da ya ce innani, inna harfu taukidin ne, ni ko a Hausa ka dan ji alaman ai akwai karfafawa a ciki. To ga nunul wiqaya da ta shiga tsakani, ga kuma ya'ul mutakallim a nan wacce ita damirul muttasil ne mabniun ala sukuni fi mahalli nasbin, ita ce ismu inna a nan. To kaga an samu taukidi nawa? An samu taukidi biyu. Inna din yana nuni ne kaman yana magana da shi ne bisa karfafawa. Ga kuma ya'ul mutakallim allati tadullu ala madha? Ala ta'kidi aidan. Yana gwada cewa lallai ni fa ku fita sabga na indi akan haka ne. Ina fatan kun gane? Yawa. To shine sai ya ce kaga bara'un shine zai zama mene? Khabaru inna kenan. Marfu alamatu rafi'a dammati zahira ala akhirih, min sai ya zamo harfi jarrin ne, min hurufil jarri. Amma ma fa ma al mawsuliya ne a nan, mabniyun ala sukun. Kaga in kace mimma, asalin min daban ma daban. To amma sai aka hada sai aka ce mimma, saboda min harfu jarrin ne, ma kuma ita ma menene? Ismul mausul ne, amma mabaniya ne ala sukun. Saboda haka babu yanda da jarra ya shiga cikin ta. To sai ta zauna a haka a matsayin ta na mabani, sai ka ce la mahalla laha min al-i'rab. To sai ya zamo ta'budun, sai ya zamo shi fi'lu mudari'un ne marfu wa alamatu rafihi subutun nun li'annahu min af'alil khamsa. Subutun nun a nan shi yake tabbatar da mene? Da wannan. To sai ka ce kaga kenan tunda an samu ma al-mausuliyya, to ai aina silatul mausul, sai ya zamo wannan ta'budun fi'lu mudari' ne, sai ya zamo jumla fi'liyya. Jumla ce fi'liyya, ita ce silatul mausul, la mahalla laha min al-i'rab. To saboda haka dukkanin zancen idan ka ɗauka zaka ga lokacin da aka samu ta'kidu ta'kid, ga ta'kidi, ga ta'kidi, ga ta'kidi, ga sila, ga mausula a waje guda, babu shakka ƙarfafa zancen yana da ƙarfi a wajen wane? A wajen ulama'ul lugha, malamai masu ilmun lugha ko kuma malaman fiqhul lugha. Kaman faɗin Allah madaukakin sarki ne, inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Ta'kidi na warkaji, inna, Allah ya ce inna lallai mu ne, tufidu ala ta'azim, a ciki akwai ƙarfafa kai, Allah na gwada maka. Sai Allah ya ce inna lallai mu ne, nahanu mu din de, kaji nawa? Nazzalna muka saukar, nawa? Karfafawa nawa kaji? Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna nawa? Lahu. Kaji akwai ta'kidi a cikin lahu lahafizuna. Ta'kidi na nawa? Ta'kidi shida. Idan ka samu ta'kidi guda shida akan abu wanda yake gwada karfafawa da kiyayewa, sai malamai suka ce to ka irga jihatu. Malaman ihsaiyatul qur'anil karim suka ce ka duba jihatul hayat na dan adam, shine gabar da yamma, kudu da arewa, Sama da ƙasa. Nawa? To ko ta ina ka zo Qur'ani yafi ƙarfinka. Ina fatan kun fahimta ai. Yawa, saboda haka ko ta ina ka zo da Alqur'ani nan gani ne nan bari. Saboda haka Allah madaukakin sarki tunda ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, jami'u jihatil hayat na dan adam guda shida Allah ya tsare, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Sakon ya isa? To wannan shine Alqur'ani mai girma. Saboda haka samun a nan, samun ta'akidu ta'akid a nan waje na tabbatar da Annabi Ibrahim ya barranta da su. Kuma ya faɗa inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha ila yawmil qiyamah. An ji wannan? Sai ya ce innani bara'un mimma ta'budun, ya ce babu shakka ni na barranta wa abin da kuke bautawa. Sai ya ce illal ladhi fatarani. To kaga a nan an samu mene? An samu adatul istisna ko harful istisna, ga kuma allazi almausula, ga kuma fatarani. Fatara ita fi'lu madin ne, fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu madha? Taqdiruhu huwa. Man alladhi fatara? Allah shine wanda yayi mene? Yayi iftarin mutane. Fatirus samawati wal ard kenan. To ka gani, to saboda haka faɗin sa illal ladhi fatarani, sai dai wanda ya kage ni. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya barranta da dukkanin wani bauta wanda in dai ba Allah da ya kage shi ba ne yayi, ba zai masa ba. To kaga kuma kai kana da yaqini, sarkin da kake ce a bauta maka kana da yaqini kai dai baka kage shi ba. To saboda haka bautan wa Allah kadai wanda yake yin, wanda ya kagi mutane shi kadai za a yi wa. Saboda haka baka da rabo a nan kenan. Shine ina fata an fahimta ai. Saboda haka dole ne kaga shi yasa Qur'ani idan ya tashi ba da amsa akan wani abu, musamman akan tauhidi, idan mutum ya taba ka akan tauhidi, in ka tashi bashi amsa, bashi amsan da ba zai iya yin tunani ba. Duk wata ƙofa ka toshe ta. A to ka tabi Annabi Ibrahim na lokacin da ya zo wannan aukan ladhi marra ala qaryatin, a'a ayan da take magana akan cewa shi da ya zo ya ce ana uhyi wa umit. Me Annabi Ibrahim ya ce masa? Qala fa inna Allaha, tunda ya ga ya ce ana uhyi wa umit ko ni ina rayawa kuma ina kashewa, sai ya raya wani, wani ya bashi ya rayu, ya kashe wani, wani ya ce masa kai kuma ka je ka an raya ka. Sai Annabi Ibrahim ya ce o ta nan ka fito, to fa inna Allaha ya'ti bi-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha. To Allah yana zuwa da rana ai ta nan. To in ka isa kai taho da ita ta can. Fa buhital ladhi kafara. To haka dan bidiya idan an hadu da shi ba a bari masa ƙofa. Eh, kwankwasa shi ake, a daka shi, a masa lalas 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 lalas, a lallasa shi, a lallasa shi, duk wata ƙofa sai an toshe masa na shiga. To shine Allah madaukakin sarki ya bar mu akan tauhidi. Saboda haka malai ya ce fa qawluhu innani bara'un, faɗin sa na cewa innani bara'un huwa ma'anan nafi fi rukn al-awwal, cewa innani bara'un babu shakka ni na barranta da duk wani abin da kuke yi, to ma'anar rukunin farko kenan na la ilaha illallah. An ji wannan? Illal ladhi fatarani, sai dai Allah shi kadai zan bautawa. Sai ce huwa ma'anar isbat, wannan ma'ana ne da yake tabbatarwa fi rukuni Thani, a rukuni na biyu. Shine yana tabbatar da mene? Illallah. A cikin wannan ayan kaga a cikin ayan ma mun samu annafiyu wal isbat, mun samu annafiyu shine mene? La ilaha illallah ta dace da innani bara'un, sannan illallah ta dace da mene? Illal ladhi fatarani. An gane wannan? So saboda haka baka zama cikakken mai imani, cikakken mai tauhidi sai ka yarda da wannan. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya kyautata mana imanin mu da aqidar mu. Sai malai ya ce arkanu shahadati anna muhammadar rasulullah. Rukuni na shaida lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne, shi kuma yayi rukunin sa yake. Yace laha rukunani huma qauluna, shi ma yana da rukuni guda biyu, shine faɗin mu da muka ce abduhu, da muka ce mene? Ashhadu anna muhammadan rasulullah, tana koyar da abu biyu, tana da rukuni biyu. Rukuni na farko shine abduhu wa rasuluhu, kasancewan annabi Muhammad a matsayin sa nawa ne? Na bawan Allah ne, amma dan aika ne na Allah. Wa huma yanfiyani, saboda haka lokacin da kace abduhu wa rasuluhu, kace annabi Muhammad bawan Allah ne kuma dan aika ne na Allah, yanfiyanil ifrata, kana kore wuce iyaka wajen bashi matsayi. Kun ji ɗaya?
Wat tafriqa, kana kuma wato ainihin saka iyaka wajen rage masa matsayi, shine at-tafrit. At-tafrit shine ka rage ma mutum matsayi akan abin da Allah ya bashi. Al-ifrat shine ka wuce iyaka akan me? Akan matsayi, ka ƙara ma mutum matsayi akan me? Akan matsayin da Allah ya bashi. To lokacin da kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, babu shakka kana tabbatarwa ne da manzon Allah ka bashi a yanda Allah ya ajiye shi. An ji wannan? Ai wannan ita ce makanin rigima tsakaninmu da yan bid'a, ba wani abu ba. Fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, kan haƙƙin sa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa huwa abduhu wa rasuluhu, saboda haka shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. An ji wannan? Wa huwa akmalul khalqi, shine mafi cikan dukkanin halitta, duk halittu babu cikakke irin wa, irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a lokacin da kace fa huwa abduhu wa rasuluhu, shi bawa ne na Allah kuma manzo ne, fa huwa akmalul khalqi fi hataini sifataini, ka bashi cikan kamalan halitta a wayannan siffofi guda biyu, ash-sharifataini, wayanda suke masu falala, wanda suke masu girma. Saboda ka tabbatar da shi a matsayin sa na bawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bakin ciki dan an ce shi bawa ne. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. An gane? Wal inma ad'u rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bawa ne na Allah madaukakin sarki. Sai ya ce saboda haka wa ma'anal abdi, to menene ma'anan bawa? Ma'anan bawan nan huna a nan wajen shine al-mamluku, shine wanda aka mallake shi, al-abidu wanda yake bauta, ba fa ake bautansa ba. Dan su ƴan dariƙa, dillalan sharri, jakadun kazafi, su abin da suke ɗauka wai cewa Annabi Muhammad kafaɗa da kafaɗa suke tare da Allah. A'a, Allah bayi da sa'a, Allah bashi da kininta, saboda manzon Allah yana rashin lafiya, Allah kuma baya rashin lafiya. Manzon Allah yana aure, Allah kuma bayi da mata. Manzon Allah ya rasu, Allah baya rasuwa. Manzon Allah zai yi ceto, Allah kuma shi yayi ceton. Saboda haka Allah baya kama da manzon Allah. Kuma manzon Allah yana da ƴaƴa, amma Allah fa Allah madaukakin sarki bai da dashi. Yawa. Allah ya samu dace. Shi yasa Allah ya ce anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya zai kasance ma yana da ɗa alhalin kuma bai riki mata ba? Har abada Allah bai riki ɗa ba kuma ba zai riƙa ba. To saboda haka ai annahu basharun, wannan ishara ne ake maka kan cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne, mutum ne. Mimma khuliqa minhu albashar, an halicce shi da abin da Allah ya halicci ma ne bayi da shi. Yajri alaihi ma yajri alaihim, irin abin da ƴan adam suke yi to manzon Allah ma na yi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi yana aure, har ya ce hubbiba alayya min dunyakum salas, ya ce an ƙawata mun son abubuwa uku, daga ciki akwai iyali, yana aure. Kazalika ya ce annikahu sunnati, sai ya ce faman ragiba an sunnati, ya ce aure sunna na ne, duk wanda ya kyamaci sunna ta ya ce bai tare da ni. Wannan na cikin daqa'iqul lugha da malaman lugha suke fada, cewa idan ka ce ragiba anhu ya kyamace shi, shine faman ragiba wa man ragiba faman ragiba an millati Ibrahim wa man yargabu an millati Ibrahim illa man, in ka ce ragiba anhu ya kyamace shi, yana jin haushin sa, sai ka ce ragibtu anhu, na kyamace shi, amma ragibtu fihi ina son sa. Kawai kalma ce kawai da take rabawa, ina fata an gane. Shine kamar irin wayannan su ne irin su alwudu'u da alwadu'u. In ka ce alwudu'u alola, alwadu'u mene? Ƙwaryan alola. Ina fata an fahimta. To wayannan suna cikin daqa'iqul umur na abin da ya shafi wato ainihin lugha. To shine sai Allah yake faɗa, manzon Allah abubuwan da mutane suke yi yana yi, amma ya fi ka daraja, ya fi ka kima, saboda kai baka da mu'jiza kuma ba za ka samu ba har abada, har abada ba za ka samu ba. Shi yasa muke faɗa, kaga wannan rumfasha shirgi, Alkarmawi ba, Rumbun jahilci. Rumbun jahilci. Ya karkace kawai haka da tumbi. Idan ka ga raƙumi babba, to annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai mu dama wallahi yan dariƙa da baku ba mu wahala ba, da ku ce ashe a lokacin da Shehu Tijjani ya ce ya ga Annabi Muhammad ya ƙazatan lama naman, me yasa ba ku ba mu labari raƙumi ya gani ba? Da mun huta da case close. Shikenan. Ashe da ma raƙumi ya gani ya bashi salatul fati? Ashe da ma raƙumi ya gani ya ce masa anta minal aminina? Ashe da ma raƙumi ya gani ya ce tadkhulul jannata bi ghairi hisabin wala iqabin? Wallahi da kun faɗa da ba ku halar da mu ba, da magana ya ƙare. Ashe su annabin su raƙumi ne, mu kuma muna ta rigima akan cewa an taba mana annabin mu, mu dai annabin mu wai zama raƙumi. Wallahi mu in ka ga raƙumi ba annabin mu ka gani ba, amma idan ka ga raƙumi annabin Tijjaniya ne. In ka ga raƙumi annabin Tijjaniya ne. Amma mu in ka ga annabin mu a mafarki ya ce in ka san shi shi ka gani, li anna shaytan la yatamassalu bi, ya ce saboda shaytan baya kamanceceniya da annabi. Ba wani halitta da ya isa annabi yayi kama da shi, babu shi, babu shi, babu fa, babu fa, babu fa. Haka abun yake. Yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka rumbun jahilci. Ka san nan malam ya ce dan sifil over ne, nan ya tari sitin malam ya tari fitin a aji, bai ganewa, bai ganewa. Yawa, daƙiƙi ne. Yawa. Qul inna ma ana basharun mislukum, ya ce lalle ka gaya musu ni mutun ne kaman ku. Kawai bambanci na da ku shine Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun, cewa ana yin wahayi zuwa gare ni. Cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bambancin shi da mu shine Annabi Muhammad ana masa mu'jiza, akwai mu'jiza tare da shi kuma ana masa wahayi zuwa gare shi. Ko kuma babu da mu'jiza, ba a mana wahayi, amma mutum ne kamar mu. An gane wannan? Wa qad waffa sallallahu alaihi wasallam al-ubudiyya haqqaha. Haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa wato ainihin bauta hakkinta. Wa madahahu Allahu bizalik, kuma Allah madaukakin sarki ya yabe shi a matsayin sa na bawa mai bauta. Qala ta'ala, Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, ashe Allah bai ishi bawansa ba, ashe Allah bai ishi bawansa ba. Wallahi Allah ya ishi bawansa, mu dai Allah ya ishe mu. Shi yasa babu neman Tijjani. Yawa, ba ma neman sa a cikin shirgin mu kwata kwata, ba ma neman sa. Saboda haka malam ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, yabo da godiya su tabbata ga Allah alladhi anzala ala abdihi alkitab, wanda ya saukar wa bawansa littafi. Sannan Allah ya sake cewa subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya daga bawansa lailan da daddare min almasjidil haram, daga wato ainihin masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, zuwa ga masallacin Qudus wanda Allah ya sanya mata albarka. Allah ya daga bawansa Annabi Muhammad har zuwa kuma Isra'i zuwa wajensa, Isra'i da Mi'raji, kai Mi'raji zuwa wajen Allah madaukakin sarki domin karbo sallah. Wannan kenan. Sai ya ce to wa ma'anar rasul, ma'anan rasul, ma'anan annabi shine al-mab'us ila nas. Ma'anan Annabi Muhammad ɗan bid'a ku ji shine mene? Al-mab'us ila an-nas kafatan, an turo shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Bid-da'wati ila Allah, an turo shi ne kira zuwa ga Allah. Bashiran yana mai bushara da gidan aljanna, wa nadhiran yana mai gargaɗi da wuta. Saboda haka da'awar musulunci ana tsawatarwa mutane ne, ana mene? Ana kuma gaya musu aljanna. Sai yasa manzo Allah ya ce yassiru wala tu'assiru wa abshiru wala tunaffiru. Manzo Allah ya ce ku yi bushara, ku sauƙaƙe, kar ku yi tsanani, kada ku dinga kora mutane zuwa ga imani. To amma ka tsaya akan imaninka, ka tsaya akan aqidanka, ka tsaya akan sunna, ka tsai da gemu, ka daina taka wando, ka daina taka wando. Ahlus sunna baya taka wandonsa. Manzo Allah ya ce sitrul mu'mini nisfu saq, sitiran mu'mini rabin kabrinsa ne, amma sitiran musulmi baya wuce idon sawu. Shi yasa asar ya tabbata a Bukhari gashi nan, manzo Allah sallallahu yake ba da labari ya ce bainama rajulun yajru izarahu, daga Salih bin Abdullah Yace wani mutum ne aka samu yana jan tufafinsa a ƙasa khuyala, a bisa girman kai. Iz khasafa bihi al-ard, sai Allah ya kisfe ƙasa da shi saboda na taka wando. Saboda haka mutane suna ɗaukan taka wando abu ne mai sauƙi. Taka wando saba wa Allah ne. Taka wando saba wa manzon Allah ne. Taka wando saba wa manzon Allah ne. Saboda haka ya ce fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyama. Yana nan yana ta tafiya a cikin ƙasa har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka gaye ka dangala wandonka. Gayu masu zuwa wajen wa'azi a dangala wando. A daina askin rawun coach. A daina askin banatole. In ka tashi aski, in kai Ahlus sunna ne, kai iya lokacin ɗinka ya isa. Kada ya zamo zaka iya sa gajeren wando ka fita tun daga angonku ka je filin ƙwallon railway, amma kuma kana jin kunya ganka da dangalallen wandonka. Bokiti mai yoyo kenan. Jagwab. Eh, jagwab. Saboda haka matasa ku dangala wandonku. Shine sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk inda aka ganku a ganku da sunnan annabinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa wandansa tana jan ƙasa, ya ce masa in kunta Abdullah, ya ce farfa izarak. Idan kai bawan Allah ne dangala wandonka. Ranar mu ce maka idan kai ɗalibin Dutsen Tanshi ne dangala wandonka. Haka ne? To Allah ya sa mu dace. Saboda haka wa fi shahadataini wa fi shahadati lahu bi hataini sifatain, wato shaidawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wayannan siffofi guda biyu, nafiyun lilil ifrat, suna kore wuce iyaka wajen daura masa hakkin da ba nashi ba, wa tafrid, da kuma rage masa matsayi a matsayinsa fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam akan hakkinsa. Yace fa inna kaseeran mimman yadda'i annahu min ummatihi, ya ce domin da yawa daga cikin wayanda suke iddi'a'in suna cikin al'umman Annabi Muhammad, afarata fi haqqihi, suna wuce iyaka wajen haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa gala fihi, suna kaucewa, suna wuce iyaka, suna wato ainihin ƙetarewa akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta rafa'ahu fawqa martabatil ubudiyya, har wasu suka daga shi daga matakin sa na mai bauta annabin ila martabatil ibadati, suke mai da shi a matsayin sa na wanda ake bauta. Kuma wallahi Allah ya barranta da ku akan wannan. Allah ya barranta da ku akan wannan. Yace min dunillahi, sabanin Allah, fastaghasa bihi min dunillah, sai suka koma suna neman agajin manzon Allah sabanin Allah. Duk wanda ya je kabarin manzon Allah ya nemi agaji mushriki ne. Amma idan ka je kabarin manzon Allah ka masa sallama zai ji. In ka je kabarin manzon Allah ka masa salati Allah zai isar masa. Amma idan ka je kabarin manzon Allah ka ce ya annabi ya rasulullahi ka taimake mu, ya rasulullahi mun tuba, kai mushriki ne, kai kafiri ne, kai zindiki ne. Wannan shine. Saboda ba a roƙon manzon Allah. Hakkin roƙo hakkin wane ne? Hakkin Allah ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Tsantsagwaryen tauhidi kenan. An ji wannan? Saboda haka ya ce fastaghasa bihi min dunillah, sai suka nemi agajin wani sabanin Allah. Wa talaba minhu ma la yaqdiru alaihi illa Allah, suka nema a wajen manzon Allah abin da manzon Allah baya iya yi. Ya riga ya rasu, kazo kana cewa wai kun tuba ya rasulullahi, kai mushriki ne. Tuba a wajen Allah ake yi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Fafirru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah. Saboda haka ya ce sai aka wayi gari sun koma suna nema a wajen manzon Allah abin da shi kuma ba ikonsa ba ne, baya cikin aikinsa. Min qada'il hajati, na biyan bukatu, wa tafrijil kurbati, da kawar da damuwoyi. Manzon Allah baya daga maka damuwa bayan ka rasu. Amma idan kai salatin sa kai tawassuli da shi, Allah na iya daga maka damuwa sanadin wannan. Amma ba ka kira manzon Allah ka ce daga maka damuwa ba, kai salatin annabi sai ka nemi sanadin wannan tawassuli da salatin annabi Allah ya daga maka. To a cikin salatin annabin ka duba ka gani annabin kake roko ko Allah? Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin. Allahumma, sunan wa ka kira? Kuma salli ala Muhammadin, kai salati wa annabi Muhammad wa ala ali Muhammad, da iyalan annabi Muhammad, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Waye Hamidum Majidun din? Allah.
Ina fata an gane. Saboda haka Allah ake roƙo, kuma manzon Allah abin da ya koya mana shine a roƙi Allah. Shi kadai ake roƙo sai ya amsa maka. An ji wannan? To sai ya ce wal ba'dul akhar, wasu kuma daga cikin tawagan mutanen jahada risalatahu, yayi jayayya ne akan aikin annabi da aka bashi. Manzo Allah ya zo da annabci sai ya jayayya akan wannan. Aw farrata fi mutaba'atihi, ko kuma ya gabaci manzon Allah wajen bin sa. Ai taqaddama ala mutaba'atir rasul, ya gabaci manzon Allah kan wani abu. Kuma gashi Allah ce la tuqaddimu bayna yadayi Allahi. To in ka gabaci manzon Allah kai aikin banza. Sai yasa ƴan bid'a wahala kawai suke yi. Kaga duk wahalan da ake sha a yawon zagagarin nan aikin banza ne. In ka ba su fiyo wata ka ba da aikin banza, babu lada. In ka kashe kuɗin ka, shi yasa muka ce idan ka kashe kuɗin ka ka zo taron ɗaurin aure ka zo aikin banza, ba lada. Eh, taron ɗaurin aure ba addini ba ne. Taron ɗaurin aure al'ada ne. Saboda haka duk wanda ya kashe kuɗinsa daga Gombe ya zo ɗaurin aure ba zumunci ya kawo shi ba, yayi yawon banza. Amma idan aka gayyace ka walima, sai ka zo walima, manzo Allah sai ya ce aulim walau bishatin, in ka zo zaka samu lada. Amma idan ka tafi yawon ɗaurin aure daga Bauchi ka kashe kuɗin manka 100,000 ka je Maiduguri ka je yawon banza, ba lada. Wannan shine. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka ku daina bata wa kanku lokaci. Allah ya sa mu gane. Saboda haka in ka wuce annabi akan wani abu ba lada. Ka tsaya inda aka tsaye ka. Waya kifa injiwa malami alari ya ce waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Ka tsaya a inda aka umurce ka da inda aka hane ka. Sai ce waya tuba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu tsarkakeke, qabla an yaskata alaihi, tun gabanin bai fushi da shi ba. Ka san malami ahlari yana da kamshin aqidan Ahlus sunna, duk da cewa yana da wani nau'i na asha'iranci a cikin aqidarsa, amma babu shakka akwai maganganu masu kyau da yayi, ko da akan malamai cewa yayi wa yas'alul ulama, ya ce ba kowane malami ake tambaya ba. Yace wa yas'alul ulama, ka tambayi malamai. Wasu irin malamai? Yace wa yaqtadi, kuma kai koyi da kowane irin malami? Ba kowane malamin bid'a? Yace a'a. Yace wasu irin malamai? Sai ya ce almuttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda suke bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, ya ce suna gargaɗi akan bin hanyar shaytan. Su ake tambaya. Idan kaga malami in kace masa malaman sunna, kaga bai juya ba, to baya cikin wanda za a tambaye su. Dan malami dan soro, malamin tsubbu, malamin bid'a, an kace malaman sunnan garin nan, da shi kake yi? Ya san baya ciki, baya ciki. Amma kace malaman dariƙa fa. Saboda haka ya ce, saboda haka in ka wuce annabi akan wani abu, magana ya kare, ba lada. Wa atamada alal ara, kuma idan ka zo ya ce wa atamada alal ara, sai suka doge akan ra'ayi, suka dogara akan mena, akan ra'ayi, wal aqwal, da maganganu, al mukhalafati lima jaa bihi, wanda suke sabawa abin da annabi ya zo da shi. Wa ta'assafa fi ta'wil akhbarihi, kuma suka wuce iyaka wajen abin da annabi ya ba da labari. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labarin mu'jizozinsa. Mafi girman mu'jizar shine alqur'ani mai girma, sai suka ƙara masa da tozali, suka ƙara masa da mene? Da kaciya. Kaga an samu mene? An samu shirme. Yawa, to shi yasa akan wannan gaban barin dan yi wani ta'adil, barin dan yi wani gyara. Akan wannan gaban barin dan yi wani gyara. A satin da ya gabata kun san mun sake sako akan maganan littafin da muka karanta na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a faslun fi khitanihi sallallahu alaihi wa sallam. Nayi bayani akan cewa matsayin kaciyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko shayinsa. To da na zo yin bayani akwai kuskure da na yi wanda nake bukatan ku gyara shi, ko dai ƙarancin bincike, ko kuma ƙarancin ilimi na, ko kuma kuskuren tuntuɓen harshe, shine na ƙarshe. To bari gyara ku ji. Na karanta akan cewa waqad ikhtalafa fihi ala salasati aqwalin, cewa babu shakka malamai sun yi saɓani har maganganu guda uku. Mun karanta maganganun a nan. Saboda haka ahaduha, na farko, annahu wulida makhtunan, cewa an haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shayinsa.
Yana mai farin ciki, masruran kuma mai yankakken cibi. Wannan shine gyaran masruran, saboda a wancan ranar ma ni bana iya tunawa, ban yi tsammani ma na fassara magana masruran ba. Abinda na yi magana kansa shine kawai maktuna, saboda shine abin da nake nema. To wannan idan akwai kuskure akai wannan, ko dai ƙarancin ilimi na ko kuma ƙarancin bincike na, wannan fa lillahi alhamdu. Amma dai wanda labarin ya kai masa ko wanda ya ji karatun a satin da ya gabata sai ya gyara. Masruran shine mai yankakken cibi. Ina fata an fahimta. Wannan amana ne na ilimi, saboda haka dole mu haska wannan. To a daidai wannan gaban, sannan saƙon da nake so in isar shine waɗanda suke yin bayani akan cewa faɗin cewa an aifi manzon Allah da shayinsa, da Ahlus sunna suke cewa dan me yasa za a faɗi wannan, wai me amfanin haka? Akwai amfani. Baka karatu ne shi yasa baka san amfanin ba. Ka san me yasa muke inkari akan haka? Saboda a jahiliya idan aka aifi mutum da shayinsa, hakan wani kaskanci ne a al'adar Larabawa, kuma yana cikin naƙasu ne, yana cikin abin da akan zagi mutum da shi a Yahudance ma, abokance haka ne ko? Saboda haka shi yasa muke tunkuɗa abin wa annabi mu kuma ku gane ba. Kuma Allah ya ɓoye hikima sai bai yi shi a haka ba, sai da aka haife shi sai ba ne sai baffansa sai masa. Saboda a jahiliya, ka koma jahiliya ka gani, da idan aka haifi mutum da kaciya sai su ce ai khatanahul qamar, sai su ce ai wato tsafin su na watanni shine masa kaciya. Khurafat ne na tsafe-tsafe, saboda haka naƙasu ne a jikinsa. Idan ka koma tarihi na jahiliya, a jahiliya kafin bayyanar musulunci, Imrul Qais sun yi rigima tsakaninsa da wane, da ɗaya daga cikin wato ainihin sarakuna na Kaisar. Har ya zo ya zargi wannan sarkin Kaisar ɗin ya taɓa ganin shi a bayan gida. Sai yake ce masa yana daga cikin aibin da Allah ya maka shine aihuwanka da kaciya aka yi. Kaga a jahiliya suna aibanta mutum idan an haife shi da mene? Dama wallahi da yake yan bid'a tosassu ne, ba su san addini ba. To kaga shine suke so su jingina wa annabin mu wani aibin da Allah madaukakin sarki bai jingina masa ba. Mun daga littafi a nan, mu'jizozi dubu nawa na annabi Muhammad, ka je ka ɗauka ka karanta, ka je ka ɗauka ka karantar da al'umma, amma banda ƙarya. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin sai an yi ƙarya a gaya masa mene, a bashi darajarsa, ya fi ƙarfin wannan, wallahi ya fi ƙarfin wannan. Ina fata an fahimta. So saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu tsaya a inda aka umurce mu da inda aka hane mu. Allah ya ba mu daman iko da kuma tsayuwa yadda ya dace. Mu karanta salisan malam, saura minti nawa? Mu je salisan na uku, shurutu shahadataini, sharadin shaida guda biyu. Shine shurutu la ilaha illallah. Menene sharadin su? Kace la ilaha illallah, me sharadin ta? Yace la budda fi shahadati la ilaha illallah min sab'ati shurutin. Dole ka yadda la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai. Duk wanda ka sauka kai menene? To kai ka sauka akan kalmar la ilaha illallah, yana buƙatar ka sabanta shi yadda ya tsaya. An gane? La tanfa'u qailaha illa bi ijtima'iha. Babu yadda za a yi wannan kalmar ta amfane ka sai ka hada su gaba ɗaya. An gane? Wa hiya ala sabilil ijmali, su ne akan a bisa yanda aka tattara su ga sunan. Abu na farko, al-awwal, al-ilmu al-manafi lil jahali. Dole ya zamo kana da ilimi akan sanin la ilaha illallah wanda yake kora jahilci. Ka yadda da la ilaha illallah, me yasa kai ka kasa yadda da in kai addu'a Allah ba zai karɓa ba sai ka hada da mai Allah shan angonku? La ilaha illallah ka da saura. La ilaha illallah kana nema a wajen Allah kuma kake jiran wani dan adam kake tsammanin sai ya azurta ka tukunna kafin ka samu? A'a. La ilaha illallah almanafi lil jahal shine duk wani lamari wa Allah ake miƙawa. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in ka shiga damuwa Allah. An gane wannan? Duk abin da ya same ka Allah ne. Ba wanda ya isa ya daga ka sai Allah ya daga ka. Duk wanda kuma ya ce zai yi fada da kai bayan Allah ya daga ka, to ƙarshen sa ya zo. To ka sani komi na Allah ne. Komi na Allah ne. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Shi yasa Allah ya ce wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dhum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walil nisa'i nasibun mimma iktasabnu was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah falalansa. An ji wannan?
Abu na biyu, asani al-yaqinu, yaqini almanafi lishakki, wanda yake kawar da shakka. Ka samu yaqini a zuciyarka. Yaqini na iya sa ka taka inda ba a fita kuma kai ka fita. Wallahi mala, yaqini alaji yana sa ka taka inda ba a fita kuma kai ka taka ka fita. Saboda tsantsagwariyan imaninka da dogaronka ga Allah madaukakin sarki. Kana barin wajen sai a ce wani abu yanzu ya faru. Allah ne ya kare ka. Saboda ka shi yasa idan Allah ya zamo garkuwanka, to je kai huruminka kawai, Allah ya yarje maka. Amma kar ka nema a wajen kowa sai a wajen Allah. An ji wannan? Abu na uku, alqabulu, ya zama ka karɓi la ilaha illallah almanafi lirradd, wanda baka taba mai da ita. Ka yarda da la ilaha illallah ya, amma kana da kuɗi ne. Idan baka da kuɗi kuma, to dan yame yame, dan zalunci zalunci, dan cuta cuta za a taba. Sannan kuma wata kunu min ba'dihi qauman, akwai gyara a rayuwanka. Eh, zaka iya samun mutum yana sai da waya ne, dan tukumban waya ne ko dan tukumban mashin ko mota. Lokacin da akwai jari a hannunsa, a'a ba zai sayar maka da komai ba sai mai kyau. Daga ranar da aka ce Allah ya dan taba shi ya girgiza, to in ya samu wata ƴan rubabbewan waya zai sa a wannan a damƙa maka ita. Bayan kwana biyu sai ta fara mene? Sai ta fara baka matsala. Da an yi magana kuma sai zo ya ce maka ya dama 24 hours ne. Shikenan, ya daki hancinka, magana ya kare. To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah akan wannan, musamman masu sayan kaya na hannu ɗin nan. Wallahi ku tsarkake hanyar kasuwancin ku, ku ji tsoron Allah, musamman ƴan kasuwan GSM, musamman masu mashina, musamman masu sai da motoci. Wallahi ka sani duk wanda ka zalunce shi ka dankara masa abin da ka san ba mai kyau ba ne, wallahi Allah zai tambaye ka. Kiyaye kanku. Saboda haka idan mutum ya yarda da la ilaha illallah, duk abin da zai dinga tunawa da Allah a kasuwan lokacin ka kana kallon Madrid ba za ka kashe lokacin ka. Yadu miƙa wuya almanafi littarki, wanda yake kore barin Allah. In ka miƙa wuya wa Allah, to komi ka bar wa Allah, ka ɗauka komi na Allah ne. Kar ka zata dan ka rabu da mai gidanka naka talauci. A'a, ka dogara ga Allah. Taba imaninka, kai ƙoƙari ka yi jifa da shi, ka cire hasada. Manzo Allah ya faɗa, abu biyu ba sa haɗuwa a zuciyar mumini, hasada da imani ba sa haɗuwa. In kai mahasadi ne baka da imani, in baka da imani kuma to da hasada a jikinka. Shi yasa manzo Allah ya ce bi'irul, shi yasa kai masu iya magana suna cewa bi'irul hasid algabiyu sharibuhu, rijiyan mahasadi wawa kan sha ruwan cikin sa. Kullul adawa kad turja shafa'atuhu illa adawata man adaka fil hasadi. Idan baka da hasada, ka roki Allah madaukakin sarki ya dada cire maka ita. Wa min sharri hasidin idza hasada. Saboda haka in kana da imani, to da kai sanya ikhlasi, ba hasada a zuciyarka. Duk abin da zaka yi tsakaninka da Allah zaka yi. In Allah ya ba mu wani can ta bare da shi, shi da jarabawansa. In Allah ya hana ni, to ni ma ai Allah ba ya manta da ni ba ne, zai bani wata rana. An ji wannan? Wannan kenan. As-sadis, na shida, as-sidqu, kai gaskiya, almanafi lil kazibi, wanda yake kora ƙarya. Gaskiya a duk lamarinka, gaskiya a kasuwanci, gaskiya a harkan gona, gaskiya da iyalanka, gaskiya a masallaci, gaskiya a limanci, gaskiya a karantarwa, gaskiya a kaza, komi kai gaskiya. An ji wannan? Allah kar ka bar mu, ya Allah kar ka jarabce mu, kuma kar ka bar mu saboda neman duniya yasa za mu iya yin ƙarya akan wani abu. Allah kai riko da harshen mu, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Duk ɗacinta, ya Allah ka bar mu da ita. Ya Allah ka samu yadda da kunyan duniya da kunyan lahira. Ya Allah gwanda mu yadda da watsewan followers na lahira na duniya. Wallahi gwanda ka tafi kai kai kaɗanka, wallahi kana kan gaskiya, duk a watse a barka, kai kai kaɗai ka haɗu da Allah lami lafiya, yafi maka akan followers ɗin da kake tunanin zaka tara. Wallahi mun ga samfurin wannan. Akwai matakin da malam ya kai kusan ya samu saɓani da kowa, daga shi sai wa? Sai Allah. Kuma wallahi Allah ya masa gata ko bai masa ba? To wannan ita ce cikakkiyar tauhidi. Saboda malam ya riƙe sirrin Alqur'ani. Imam Ibn Kasir ya ce Fatiha ita ce ummul Qur'an. Ita kuma Alqur'ani akwai sirri, sirrin Fatiha. Yace sirrin Fatiha ita ce iyyaka na'budu. Akan me aka kai malam prison? Akan sirrin Alqur'ani. Ya riƙe sirrin Alqur'ani mai girma. To sirrin nasarar ka zauna akan tauhidi, duk inda za a yi da kai a ma'aikatan ku ka zauna, kar ka yi shirka, kar ka ɗauki kanka ka kai wajen mushriki, Kar ka kai matanka wajen mushrika, kar ka kai matanka wajen jinya wajen mushriki. Da wure ka bi Allah, ka dogara da shi. Kun ji wannan? Allah ya sa mu dace. Abu na bakwai na ƙarshe shine ya ce almahabbatu, soyayya, ya zama kana son Allah. Ya zama kana son Allah, ka yadda akan Allah zaka iya sabawa da kowa. Kuma in an kaji an zaki Allah, ranka ya ɓaci. Eh, in aka taba manzon Allah dole ranka ya ɓaci, amma idan an taba Allah ya zama ranka na ɓaci fiye da idan an ce maka an taba manzon Allah ne. Saboda shi ma manzon Allah ya zo ne ya yi aiki wa Allah, Allah ya bashi aljanna. Kuma duk wata daraja wa ya bashi? Saboda haka in aka taba Allah aka zagi Allah ba zama. In an taba Allah an taba mu, an taba manzon Allah an taba mu. Wannan kenan. To amma tiririn sai an sa maka ka san waye Allah din. Shi ya baka ci, shi ya baka sha, zaman da kake yanzu a nan wajen yassarewansa ne, ƙasar sa ka taka, numfashin da kake sha ba sai kake yi ba, wutar lantarki ma a ƙasan ku an hana ka, ruwan sha ma sai ka saya. To amma kuma ga wannan iskan Allah kyauta yake baka, sai ya tace, ya tantance, ya ware ya baka wanda zaka sha. Nawa ka biya? Saboda haka ya kamata mu san waye Allah. Allah ya sa mu dace. Wa huwa ya ce lididdiha wa huwa al-baghdha'u, sai mun zo wa kishiyanta ita ce mene? Kyama. Mu kyamaci wanda ya kyamaci Allah, mu so wanda ya so Allah, kuma mu so Allah. Son Allah na gaba da komi. In muka so Allah sai mu so wa? Sai mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Wannan kenan. To saboda haka lalle ya kamata ƴan uwa mu kyautata tauhidin mu, mu tsaya akan tauhidi yadda ya kamata, mu tsaya mu kare imanin mu, mu tsaya tsayuwan daka, kar mu bari kafan mu yayi rawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, idan muka zo za mu tashi wa amma tafsiru hako. Akwai tambayoyi, akwai wani bawan Allah da ya bugo mana tambaya. A nan bari mu karanta tambaya. Akwai idan mu kafin mu ba da dama wa tambaya ko ɗaya ne haka sai a amsa, sai mu dakata. Tambaya yake yi, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna da tambayoyi ne daga masu bibiyan karatun aqidatu tauhid. Ce tambaya ta farko, ta ina ya kamata a fara sahun sallah? Dun wasu suna cewa ta dama, wasu kuma suna cewa ta tsakiya. Wannan shine tambayansa na farko. Tambaya na biyu ce menene matsayin muryar mace a cikin sallah na farilla? Shin za su bayyana karatu a wurin da ake bayyanawa ne, ko za su ɓoye kuma su ɓoye a inda ake ɓoyewa, ko kuma a'a su karatunsu kawai ko da yaushe a ɓoye yake? Yace from Zannuraini Mosque, Dan Bushiya, GRA Millennium City, Kaduna. Eh, Dan Bushiya wai. To, tambayarsa a nan wajen kun ji tambaya na farko cewa yake ta ina za a fara sahun sallah. Wannan idan ka duba wato littafin fatawa muhimma ta ta'allaku bi salat na Sheikh Ali bin Baz da kuma bata wanda su lajnatu da'ima suka bayar akan ta ina za a fara sahun sallah. Sun yi istidlali ne da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sukan kama sahu daga tsakiyan sahu. Saboda haka abin da ya tabbata mafi inganci shine idan aka zo za a yi sallah a masallaci, lokacin da liman ya wuce gaba akan yi sahu ne na farko a saitin liman. To daga nan kuma sahun sai yi mene? Sai yayi dama. In an cika ɓangaren dama sai ya dawo ɓangaren hagu. An gane wannan? Saboda haka duk sahun da ya zo bayan wannan ba za a ɗauko wannan sahun daga ɓangaren dama ba, daga saitin liman za a ɗauka sai a yi dama. Idan ɓangaren dama ta cika sai a dawo ɓangaren ina? Ɓangaren hagu. Wannan shine maganar da yafi mene? Da yafi inganci. Kuma hadisin amma da ya zo wanda Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad, wanda yake magana kan cewa idan da ku ɗauko sahun ku ɗauko daga ɓangaren dama, hadisi ne wanda yake da'ifi, akwai magana a kansa. Hadisin bai inganta ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine. Sannan sai magana sai tambaya na biyu akan cewa menene matsayin muryar mace a cikin sallah na farilla za ta bayyana. So matsayin muryar mace a cikin sallah, duk da dai shi akwai bambanci na magana, kamar shi Sheikh Ali bin Baz yayi magana kan hukuncin sallan mace da namiji, kaman akwai bambanci. Amma Sheikh Imam Nasiruddin Albani na iya tunawa kamar littafin sana Al-Hawi fi Fatawa Al-Albani yayi magana akan cewa babu bambanci tsakanin sallan namiji da sallan mace. A inda ake bayyanawa mace yadda namiji yake bayyana sallah a masallaci ta ma kana ta bayyana, iyaka ba za ta daga sautin ta kamar yadda maza suke dagawa ba. Saboda mace za ta bayyana sallah ne na asuba, za ta bayyana karatunta a lokacin a daki akwai ɗanta ko mijinta, za ta bayyana karatun sallah, ba a yin sallah a ɓoye. Ina fata an gane. Kazalika kuma Idan ta zo sallolin da ake ɓoye karatu, to za ta ɓoye, za ta yi karatun a sirrance ba a zuciya ba, saboda ba a karatun sallah a cikin tunani. Ina fata an gane, ba a karatun sallah a cikin tunani. Kazalika koda a ce mace tana da ƴaƴa kaman takwas a gida, tana so ta ja su limanci, to ita za ta kasance a tsakiya ne, dan mace ba ta wucewa gaba ta ja sallah. Sai ta shiga tsakiyan su, sai sauran sahu su biyo baya a ci gaba da sallah. Ya halatta su yi jam'in azhar, su yi la'asar, su yi magariba, su yi isha'i a gidansu. An gane wannan? Wannan ya halatta. Amma mace ba ta wucewa gaba idan za ta ja sallah. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan shine ƙarshen tambayoyinsa. Sai mai tambaya a nan. Shi kuma ina ga kamar wannan tambayan daga yankin abin nan ne wajen Zamfara ne, wajen Mafara, yake cewa wani ne shi ma ya masa tambaya akan cewa wani lokaci ne yan kidnapping suka kama su, sai suka cire musu kaya. Bayan sun cire musu kaya sai ya kasance lokacin sallah yayi. To menene matsayin sallan su? Yace shi dai bai san hukuncin sallan ba, saboda haka bai yi ba. Shi wanda yake tambayan kenan. Amma dai ya ga wasu sun yi sallah a haka, shine yake tambaya irin wannan idan ya faru menene matsayin sallan mutum? Allah ya sawake. Wannan fitina dai Allah ya mana maganinta. To hukuncin a shari'ar musulunci shine idan mutum ya samu kansa a yanayi na babu kaya a jikinsa, ko dai irin wannan fitinan ta faru na an zo an kama su yan kidnapping sun cire musu kaya, babu kaya a jikin mutum, kuma ga lokacin sallan azhar yayi, har ya gane lokacin sallah yayi, ko kuma ya ga su wayannan yan bandit din ko yan kidnapping din za su yi sallah, shi ma yana so ya yi sallah. To abin da malamai suka faɗa shine a lokacin zaka yi sallah uryanan, haka zaka yi sallan tsirara haka. To da fattaqullaha mastata'tum, zaka ji tsoron Allah ne gwargwadon iyawanka. Ina fata an gane. Kuma wannan shine ko da ina ga malami Alali shi ma faɗi wannan magana mai. Dukkanin wanda ya wato ainihin aka ya rasa kayansa, ya ce sai lokacin wahana waqtin salati, lokacin sallah yayi, to sallah uryanan, zai yi sallah ne a mene? Tsirara haka. Wannan kenan. Ina fata an gane. Wannan kenan. So saboda haka hukuncin sallan sa nan wajen sallan da suka yi sallan su tayi, saboda fattaqullaha masatatu. Amma haka kuma abin yake ma idan mutum masalan ka da irin dan iskan kauye ɗin nan, ka san da a kauye idan ka tafi rafi wanka, kai batan kai ka cire kayanka, ka je kai aikin gona, sai ka samu dan iskan kauye sai zai kwashe kayan. To kaga ai shigowa gari bai kama ka ba mala. Ya tattara kaya da waya gaba ɗaya. Yanzu sai dai ka zauna a bishiya kuma har ka bari gari ya mene. Sai ka bari sai ƙarfe 12 sai ka kamo hanya. To irin wannan yanayin da ka samu kanka, kana iya fahimtar lokacin magariba yayi ko lokacin isha'i yayi. Duk lokacin da ka kimanta na sallah sai kai sallah a lokacin. Haka da kai sallah. Saboda baka sani ba, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah tana da lokaci wanda yake kayyadadde a wajenta, saboda haka ba shi halatta ka bar sallah har lokaci ya wuce. Saboda haka sai kai sallah a wannan lokacin. Kuma kaga ƙarƙashin wannan musamman yan bandit ɗin nan, yan bandit ba sulhu ake yi da su ba. Saboda wanda suka zo suka yi ta'addanci a lokacin manzon Allah, an taba samun mutanen da suka zo, sun zo sun musulunta ne daga wani gari, sai manzon Allah ya sa su, sai suka fara waezan garin Madina sai kasa ɗaukan jikinsu, sai suka tsallaka suna ta wani ciwo haka na aljudi yana fito musu a jiki. Sai manzo Allah ya ce musu akai su wajen gari inda ake kiwon raƙuma da sauransu, su sha nonon, su sha fitsarin har jikinsu ya saba, sai su dawo cikin gari. Da suka tashi suka yi ta'addanci, suka yi bandit, suka yi kidnapping, suka kama mai gadin, suka kashe shi, suka kwalkwale masa idanu, suka kada shanu, suka tafi da shi. Mai manzo Allah ya musu sulhu ya nema da su? Saboda haka lokacin da aka zo aka je, manzon Allah ya sa sahabbai su yi sauri su je su nemo su. Aka same su dab sallan azhar aka kamo su, aka zo da su garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kama su, aka kwalkwale musu idanunsu su ma yadda suka kwalkwale masa idanu. Ina fata an gane. Bayan an kwalkwale musu idanu kuma ya ce a tafi can wajen gari a je a jefar da su. Aka jefar da su a wajen gari can, har wani sahabi ya ce ina zuwa wucewa ina ganin wani su na lakatan ƙasa yana ci saboda yunwa, haka har yunwa ta kashe su. To sakamakon dan bandit kenan. Haka ake wa dan bandit. Amma ba wai dan bandit sai a ce a'a ai an kashe su da rashin da jahilci, su ma ba a kai musu ilimi ƙauyukan su ba, saboda haka suka ɗauki makami, dan haka su ma yanzu a yi sulhu da su, a musu ma'aikata yadda aka yi wa mene wane jadalta, a ba su jari ko idan sun ajiye sai wasu gurma su sake tasowa, su ma a ba su jari.
Kuma a bar su da makamansu su kare kansu.
Kuma a bar su da makamansu su kare kansu. Ai barnan yayi yawa.
Boko Haram da
To kaga ai barnan ta yi yawa.
Boko Haram suna da wajen zaman su na musamman.
To kaga wannan barna ne wannan. Barna ba a san yadda za ta kare ba. Saboda haka dole ne a faɗa wa mutane gaskiya. Wanda ya kawo barna a doron ƙasa, to hukuncinsa shine a kauda shi. A kauda shi, a yanke masa hannunsa na dama, a cire masa kafansa na hagu, sai a bar shi. Ko kuma a tsire shi. Yawa, in ya kashe mutane da yawa a tsire shi. Iyakanta abin da ake musu kenan. Sai dai idan suka zo suka ce suna bandit, sai suka zo suka ce sun tuba sun bari, sai a karɓi makamansu, sai a sulhu da su, gwamnati ya ta yafe musu, sai a zauna lafiya shikenan. Amma mutum bai zo yayi apologize ba, bai zo ya mika wuya ba, bai komi ba, kawai kai ne zaka zo ka bashi mika wuya, kuma ka bar shi da makaminsa, kuma ka ce jibi ya dawo ya zama abun nan. Wannan abu ne wanda hankali ba zai kama shi ba.
Malam, mu ma ilimin a gari sai wannan
Na'am. Na'am.
mu ma ilimin a gari ba mu ake yi ba sai ce su.
Na'am. Shine ai ya kamata su ma Fulanin da suke fada da wasu Hausawan da suke fada akan cewa an kashe su da jahilci, su sani fa mutanen cikin gari su ma ba sai ilimin suke yanzu. A nawa kake biyan kuɗin makarantar ɗanka a private school?
Gwamnati ma biya ake.
Gwamnati ɗin ma a'a, amma na gwamnati ai da sauƙi malam.
Firamare.
Eh, amma dai ana biya, amma dai da sauƙi ai, ba kaman abin nan ba. Allah ya sa mu dace. A za mu ba da dama tambaya ɗaya. Na'am, Malam Tayyab. Gaskiya ne. Kaji Malam Tayyib ya ce, ai maganan cewa an kashe su da jahilci. Yace sai su zo su kama kashe wanda bai ji ba bai gani ba, wannan maganan jahilci ne. To amma abin da yake dama ka san 'yan siyasa sun saka politics a cikin abun, sai aka ruruta wutan fitina. Ƙarƙashin haka aka kunna bala'i na gaba da tribalism tsakanin Hausawa da Fulani. Bafulatani yana ganin Bahaushe ya tsane shi ne yake yakansa. Shi kuma Bahaushe yana ganin Bafulatani ya tsane shi ne yake zuwa yake kashe shi a cikin gari. To dole ne Fulani ku fahimci rayuwa. Ku tsaya ku fahimci addini yadda ya kamata, ku kuma fahimci rayuwa. Waɗanda kuke kashewa ba fa su ne suke da kuɗin da mukaman iko da mudafin iko a ina Abuja ba. Ba su ba ne. Shi ma Allah ba ku mu samu ne irin ka. Yadda kake kiwo ka sayar da nonon ka ci abinci ka sayar da saniyan ka gina gidanka, shi ma haka yake leburanci ya gina gida. Haka yake leburanci ya sayi motan hawa. Haka yake leburanci ya mene ya sayi mashin din hawa. Yadda kake jin kana wahala, ɗanka an kashe shi da jahilci, babu kuɗi, babu wato babu ingantaccen ilimi a makarantun gwamnati. In boarding school ne ka je haka zaka ga yaran mu ana ba su abinci kamar almajirai. To fa su ma haka ne, duk wanda yake son ilimi gangariya gare gare sai dai menene ne, sai dai nemi kuɗin sa ya biya wa ɗansa. Duk haka muke fama. Amma ya kamata Fulani ku dinga mana adalci. Ƴan uwanmu Fulani da kuke ƙauyuka ku dinga mana adalci. Ku ji tsoron Allah. Ku sani duk wanda ya mutu yana wannan harkan kidnapping din, wallahi tallahi lahiransa ba za ta yi kyau ba. Yawa, lahiransa ba za ta yi kyau ba, kuma ka saba wa addinin Annabi Muhammad. Yawa, amma kaga ƴan ɗariƙa da yake dillalan sharri ne, ai turji har maulidi yayi. Amma ba su taba fitowa su ce su yi inkari suna zagi suna abin nan ba. Sai Ahlus Sunna lokacin da aka samu bara gurbi a cikin mu wanda ba su gama fahimtar addini ba suka zo suka yi eban makamai suna kashe mutane, a lokacin suka dinga zagi, ai daga Izala ne, ai daga Ahlus Sunna ne, ai daga kaza ne, ai Ahlus Sunna ne suka yi kaza. To yanzu gashi nan shi yakan yi taron maulidi, me yasa ba ku ce naku ba ne ba kuma sa nasiha ba? Saboda son zuciya malam. Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ko? Allah ya kai mu sati na gaba. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مرخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجاتهم واجعل الجنة هي دارهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.